Mun taya su da addu'a. Kun ga ƙuri'un nan fa na fi sabilillahi ne, ba ta ko kwabo a ciki. Salihan musulman ƙuri'a ce, ba taliya, ba kuɗi, ba taransifa, babu duk abin da ake bayarwa babu. Wannan ƙuri'a ta juyin juya halin jihadin kawo ɗauki wa jihar Kano da jihadi Kano ta koma daidai ce. To sai mun taya su da addu'a. Su yi irin abin da muke tsammanin su wanda suke a baya, ko su wanda ya fi haka. Kai na manta ma a cikin alfanun yana komawa gida, maimakon 'ya'yansa su yi celebration, kawai sai aka ƴan uwansa suka koma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. To kaga wannan alfanu ya isa. Allah ya nuna mana abin mu da albarka a ciki. To wallahi mu tattala abin mu taya shi da addu'a, saboda akwai babban ƙalubale. A ce waɗannan sun zo suna son mutum, ai ba za ka ce kuma kana fatan da za a ce waɗannan su juya wannan mutumin baya ba. Matasan Kano ƙaɗibatan sun ce abin da suke so kenan. Yusufiya ce ta aiki menene Allahu a'lam. Allah dai ya juya zukatan mutan Kano akan abin da suka fi so, kuma ba don wani abu suka yi wannan ba, ceto Kano suke so. Don haka a cikin lamarin nan amana da Allah ya sa a hannunka fa akwai ƙalubale mai yawa. Yanda kuka batta da yanzu in kun dawo fa akwai ƙarangiya mai yawa. Hanyoyi da aka toshe wa ruwa, jama'a suna son su ga kowa yana wucewa kai ya cinye gidajen mutane. Makarantun da aka giggine su in ka tafi aji ya zama shago, mutane suna so su ga yayan talakawa sun sami inda za su tsuguna su yi karatu, ko da education bai zama dole ba. Mutane suna so su ga wannan hanyoyin. A Abuja ma ba a fidda babban, ba a fidda ƙofa a babban titi, haya west ba a yin titi, sai dai a ƙofa, sai dai a ta wani layi ta baya, saboda kowa ya wuce cikin sauƙi. Wannan cinkoso cinkoso cinkoson, in jihar Kano ta kashe kuɗi ta yi fly over saboda ta kai da cinkoso, amma kuma sai ta gina manyan tituna gaba ɗaya inda dole cinkoson ya zo. To me amfanin wannan kuɗin da aka kashe? Saboda haka a ceto rayukan al'umma da iyayen waɗansu da aka sa tankin mai a kansu a makabarta aka danne su da tankin mai. Wanda ya gina wannan gidan man idan babansa ne a gun ba zai ce a tone a rami a sa tankin mai a ciki ba, a tono iyayen mutane. Masallatai da Umar ya zo bayan annabi ya tafi sai ya wasa a masallacin Madina. Uthmanu da ya zo ya kuma siyan gona ya kuma ƙara masallacin Madina. Labarin da nake samu jiya mutum miliyan 1.5 ne suka shiga Madina ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Abubakar da Umar da ya zo, Abubakar bai ƙara masallaci ba, Umar ne ya ƙara, Uthman ma ya ƙara, Ali ma bai ƙara ba, a Kufa ya zauna. Da Umar ya sai da masallacin Madina, da Uthman da ya zo shi ma me zai yi? Shi ma sai ya gada sai ya siyar. Da yau al'umma idan sun je Madina to da bai san inda za su shiga masallacin manzon Allah su yi sallah ba. Saboda haka jama'a muna kira, muna ƙara kira da wannan amana da Allah ya baku, wallahi mafi yawan ƙuri'an nan tsaftace Kano aka fi so da ita, gyara Kano mutane suke so da ita. Allah ta'ala ya muku jan gora, Allah ta'ala ya shiga cikin wannan al'amari, Allah wannan shugabancin naku Allah ya iya muku, Allah kada ya bakku da dabarar kawukanku. Allah ya sa ƙuri'ar da kuka samu yanzu ku yi abin da a nan gaban an zo sai Allah ya ninka ta sama da haka. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a cikin mulkinku, Allah ya ba mu nutsuwa a cikin wannan jagoranci naku. Allah duk abin da yake na daidai Allah ya wafakar da ku zuwa gare shi, duk abin da yake ba daidai ba Allah ya nisantar da tunaninku zuwa gare shi. Allah ya iya muku. Yau kuma bacci ya ƙare. In ka yi bacci tun daga kamfen ka daina bacci, to kuma daga yanzu babu sauran bacci. Kai za ka buɗe ido, mu kuma mu koma mai bacci. Mu mun ƙi bacci, muka ce hanyoyi hanyoyi sai ka zo, to ka zo. Da haka mu yanzu ko koma za mu yi bacci, kai kuma yanzu rashin baccin da muke a baya koma kanka. Allah ya iya mana, a Daidaita Sahu a haɗa kafaɗa.